Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna ma Ubangijinmu Sarki Allah muna masa godiya ya tara mu a cikin wannan maraice mai albarka, maraice wanda yake zai zama tarihi ne babba a cikin rayuwa. Irin wannan zama mun yi su irin su, mun yi su da dama. Wanga shi ma ya shiga cikin tarihi kamar waɗancan zama da muka yi. Ba da bata lokaci ba, an ce mu zance batun wato shi ne ilimi, saboda me wannan zama da muka yi zama ne na ilimi. Waɗanda suke ba dukkanmu ne ke da daman zuwa makaranta ba, ba dukkanmu ne ke da lokaci za mu zo mu tsaya mu gwada karatu ba. Ashe waɗanda mutane biyu su ne sun ka zaunar da mu. Na farko maluma waɗanda suke karantarwa, na biyu almajirai wanda suke zuwa karatu. Ina ga waɗanda mutum biyu ne su ne suka zaunar da mu. A yau wannan zamani da muke tafiya, waɗanda mutane biyu fa, wallahi Allah ya zabe su, Allah ya daraja su. Me yasa? Ka duba malami, ka duba malami wanda yake yau batun yadda kuɗi ya tsone mana ido, kowa na neman ya samu kuɗi.
Na'am. Na'am, tafadhal.
Muna cikin zance ga shugaba wanda yake za'im na harakatu Tijaniya baki ɗaya ya shigo. Zancen da muke kai shine wannan zama da muka yi, zama ne wanda yake da daraja.
Na'am.
Wannan darajar kuma yana komawa ne a kan mutum biyu, saboda su muka zauna.
Na'am.
Na farko su ne maluma waɗanda sun ka saya tsayin daka, suka bar abin son zuciyarsu, abin da suke so, amma suka tsaya tsayin daka saboda a fidda sauran jama'a daga cikin wato duhu, a zo da su a cikin haske. Menene duhu? Shine jahilci duhu, haske shine ilimi. Muka ce in ba wanda Allah ya zabe shi a yau gaba, wallahi ba mai iya ya tsaya tsayin daka yi wannan aiki.
Na'am.
Tambaya za mu yi yau, waɗanga almajirai da kuke zuwa karatu, akwai waninku da ya ce in an tashi karatu kowane rana ya iya ba malumman nan da suke gwada muku karatu wato 1 million, 1 million? Bai yiwa. Ko an ce ku tattara kuɗi kullum ku rinka ba da mai 1 million, 1 million kuna ba malumma, zai gagara, za ku iya. To ka duba fa masu shaguna fa, ya je ya zauna shagon shi, ya tashi kafin wato maraice ya yi, yana iya mallaki 10 million. Amma waɗanda su ba ruwansu da wannan, saboda a raya wato yara, musulunci ya rayu, addini ya rayu, to sun bar waɗannan duka, ba su ji da wancan kasuwanci da ake ana tara kuɗaɗe masu adawa, ba ruwansu da wannan. In ya wayi gari ma cikin maluma, mu ma wato mun taba zama irin haka kafin wato mu zo mu sai abin ya gagare mu. Ya gagare mu ne ba mun ci ba ne, ayyuka wanda ke kanmu shi yasa yau Ka zauna ka gwada karatu, wallahi ya gagare mu, babu iyawa. Da safe kana nan, maraice kana nan, ina daman zaunawa a gwada? Amma da lokacin da kakan wayi gari, abin da ma za ka karya kumallo wallahi ka, amma ka zauna, ka san dai bakin da Allah tsaga ne ba zai barka haka ba. Ka ci ka sha, amma da wuya. Na farko kenan. Waɗanda su ma sun ka dage suka tsaya suna zuwa makaranta, a'a, ga yan wayen ku fa Libya suna tafiya, kai baka san hanyar Libya ne? Baka sani ba. Ko baka san gashi ana zuwa Turai, ana zuwa ko ina, kai in ba haka ba ga su da yawa cikin garin Allah, garin Allah ya waye, ko da faro ka, wallahi kai zuwa maraice abin da za ka samu yana da yawa. Balle ma kasuwanci kun iya, ka shiga kasuwa ka yi abin da za ka tara kuɗi, wallahi. Amma saboda ku raya kanku, ku raya dinin Islam, kun bar wannan duka, kuna zuwa lokacin karatu ne, kuna barin waɗannan duka ku zo ku zauna karatu. Ashe wanga in ba wanda Allah ya zabe shi ba, wato ba zai iya yin wannan ba, sai dai wanda Allah ya zabe shi. To saboda a farko malumanmu, Allah saka muku da alheri. Mu kuma almajirai addu'a muke muku, Allah ya karfafe ku. Allah rufa asiri, abin da za a ci a sha, wannan abu ya ci gaba, Allah ya taimake ku. Abinda muke son ku sani, ku kara himma. Ku kara himma. Kowannen mu da muke zaunen ga yau, da kana fata a lokacin zamanin da ka yi zamani da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da kana guri kai ma ka zama ɗaya daga cikin mayaka, mayakan fi sabilillah. Ina ganin kowannen mu duka da ya yi burin haka. Ko ba haka ba ne? To wannan wato yakin nan da yake wanda ya mana fautin nan, kai da wancan zamani ya maka fauti a yau, kana zaune baka samu, baka tarar da ma'aiki ba, wala ma sahabai ka yi yaki. To yau kuɗin ga da kuke zaune ga kun ga duka, wallahi da ku da wanda ya ɗauki kansakali je yaki, ku duka ɗaya.
At-takbir.
Haka nan ne. Don muka duba zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zuwa yaki, me yasa nake da malami da almajiri wanda ya ɗauki kafansa ya rataya zuwa neman ilimi, da shi da wanda ya ɗauki takobi je yaki, su duka ɗaya? Me yasa? Da hujja. ما كان للمؤمنين لينفروا كافة ولولا نفر من كل فرقة طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم لعلهم يحذرون. Wannan aya ta ishe mu hujja. Ta ishe mu hujja. Wannan ji Ibn Abbas ya ce wanga aya tana mana ishara ne zuwa ga darajar ilimi. Saboda darajar ilimi, Allah na cewa ba zai yiwu ba muminai su tashi kafadan zuwa yaki. Me zai hana wasu suka tashi zuwa yaki, wasu jama'a cikin kabila su su tafi zuwa neman ilimi? Ko da yake wannan aya, wanga aya da ake nunawa, yaki fa iri biyu ne a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akwai jihadi wanda yake ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi da kanshi zai je yakin. Wannan yakin manzon Allah fita, ما كان لأهل المدينة ومن حولهم أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه. Wannan daban. Kaga yaki kenan wanda yake ma'aiki da kansa zai ya tashi zuwa ga yaki, wannan kowa da kowa ya kamata mu shiga. Domin manzon Allah shine wato burgamin nan na nubuwa. Saboda shi idan ya fita yaki, ba dama, sai dai waɗanda suke magazaune, wanda ba su iya su je yaki, marasa lafiya, guragu da makafi, sai waɗanda. Amma kai da kake da wato lafiya, wallahi ba yafi wa kowa ba, da mutanen Madina da wanda suke daura da Madina, kowa in dai manzon Allah ya rataye kansakalinsa ya fito za shi yaki, dole ne kowa ya yi. Amma sai muka sauko kasa, wannan aka ce mana bai kamata kowa da kowa ya shiga. Kaga wanga akwai bambanci da wannan da wancan. Me yasa? Wanga akwai yaki da ake kai mai yaki na yan samani. Yan samani. Manzon Allah zai ayyana wasu ne group za su je yaki, amma shi bai zuwa. Yakin yan samani kenan. Za a zabi wasu ne su kai. To wanga ne aka ce a'a, Bai yiwuwa da za an ayyana waɗanda za su, ku duka ku tashi ku tafi ku bar ma'aiki. Don manzo Allah zai saura gida. Idan ya saura nan, ku duka za ku fice ne ku bar ma'aiki? A'a, wasu suka tafi, wasu su maye musu, su zauna suna ɗaukar ilimi wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Wahidu.
La ilaha illallah.
Ai ka gani ko? To wanga da wanda ya je yaƙin, da wanda ya saura don karatu, yana ɗaukar karatu, da wanda ya je can, su duka ɗaya. To shine ku a yau. Kowa ya runguma ya shiga neman ilimi, neman arziki za mu ce. Kowa da kowa malam kuɗi, kuɗi, kuɗi. Muna ganin yan uwayenmu suna tafiya, suna da, suna gini gidaje, menene, menene. Don Allah, don Annabi, in gina gida wani abu ne, ku gafarce ni. Dan uwanmu Mumuni Olman, gidajen da ya bari ku duka kuna ganin su. In ka ga dori dori shida, dori dori shida, to garin ga wanda ya fara dorawa dori dori shida, Mumuni Olman. Ina Mumuni Olman? Da zai tafi ya tafi da gida ɗaya? Ba bai tai da ko daki ɗaya ba, balle gida aka ce. Ya bar su da ya tafi. To, wanga abin da kuke yi, za ku kyauta rayuwanku ne a nan duniya, ku kyauta rayuwanku a gobe lahira. Sannan kuma ba ku kadai ba, jama'a, wallahi, ai shigan aljanna su zai rataya ne saboda malami. Da yawa da ba samun shiga aljanna, amma za a samu shiga aljanna ne da albarkan malami. Ya zo cikin wato hadisin Nabi da wato ana cewa wai akwai mutum hudu da za su yi wato riganganto zuwa ga wato shiga aljanna. Wannan ya ce shi zai shiga farko, na biyu ya ce shi ne, na uku ya ce shi ne, na hudu ya ce shi ne. Sai su saura bakin aljanna, wa zai bari ɗan uwansa ya riga shi shiga? Za su saura sai wurin, sai Allah ya aiko da Jibril. Jibril ya zo ya hukunci tsakaninsu. Su waye ne waɗannan mutane? Farko shine wanda yake mujahid, kamar da muka ce, wanda ya yaƙin fi sabilillah. Na biyu, wanda yake as-sakhi, mawadaki ne, yana baiwa, ba mawadatan da ke rowan ba, yana da kuɗi kuma yana yi, yana taimaka ma mutane. Shi ma shi ne na biyu. Na ukunsu shi ne zahid, mai gudun duniya. Shi bai kaunan wani abu a cikin duniya, ba ruwan shi da komai da komai na duniya. In ya samu abinci, makarfi ya isa. To na ƙarshen shi ne malami. Waɗanda za su yi rige a ƙofar aljanna, wanga ya ce bai bari wanga ya shiga, wanga bai yadda wanga ya shiga. A nan ne Allah zai aiko da mala'ika Jibril. Farko she tambayi wato wanda ya ce mujahidin nan, wanda ya wato shi ne fi sabilillah. Kai wani, me yasa ne kace kana fatan wai kai ne ya kamata ka shiga aljanna bayan waɗanga, gabanin waɗanga mutane? Ya ce, eh, na je na yi yakin fi sabilillah. Har wato ina cikin yakin har na kashe babu, na zama shahidi, an kashe ni. Wanda aka kashe fagen fama ta ake mai shahidi. Kun san kuma, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal hum ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Mutum yayi yaki har ya mutu yana shahidi, wallahi malam, ai aljanna malam, wannan shikenan kamar kyauta ne na wurinsa. To saboda shi yake yana duban yayi wannan ya har aka kashe shi. Don shi saboda shi ya kamata ne ya shiga aljanna. Sai a samu wanda yake as-sakhi, shi mai kyauta. A tambayi mala'ika Jibril ya tambaye shi, to kai kuma fa, me yasa? Ya ce, na samu dukiya, na kiyar da dukiyan nan saboda taimakon mutane. A farkon ga wancan da muke faɗi almujahidin ga, mala'ikan zai tambaye shi, to yanzu zan tambaye ka, wa ya kwadaita ka ya bari ka gane kaman wato in mutum ya yi yakin fi sabilillah ya mutu ya shiga aljanna? Ke ce malami. Ya ce saya. Na biyu shi as-sakhiyun ga, shi ma wato wai ya kashe dukiyarsa ya kai da mutane yana alheri. She tambaye shi, to kai wa ya kwadaita maka in kai wannan aikin ka shiga aljanna? Ke ce malami. Sha zo ga wanda ya ce, wato wanda yake zahid, mai gudun duniya.
A tambaye shi, kai fa, wa ya gwada maka cewa kai kamun kai cikin duniya, baka kwaɗon duniya, in ka kama haka ka mutu ka shiga aljanna? Ina ne ka samu ilimi? A ce malam ya gwada maka. Ya ce to shi dai ba a yi ladabi, ku yi ladabi. Don kowa an tambaye ƙarshen magana ce malam, malam ya gwada masa, wanga ya ce malam, wani ce malam. Ba sauran malam kadai ba, mala'ika Jibril zai tambaya malam wani abu, zai ce musu ku yi ladabi da malami. Kaga ai albarkan ku ne kuka yi waɗanga kyakkyawan aiki har zai kai ku shiga aljanna ko? To wanda ya nuna maka fa. To saboda shi malam ya kamata ya shiga aljannan kafin ku ku shiga. A nan wai she malam ya ce to babu laifi. To amma ni ma a lokacin da nake neman ilimi, shi wanga a safiyan ga shi ya taimake ni. Littattafai na shi ke taimako na sayan littafi. Wani rana na tashi ba abin da zan karya kumallo, shi ke taimaka na. Saboda shi ni a zabi na, shi wanga da yake mai kyauta ya fara shiga sannan in shiga. To a nan wurin she su ji zance daga Ubangiji Madaukakin Sarki ya ce musu, to ku duka ku yi rige ku shiga aljanna, ku duka ku shiga aljanna da rahma. Wannan yana gwada mana matsayi ne wato malami. Kaga waɗanga mutum uku game da malami, kaga in ba ladabin ga da malami ba shi, ma'ana yana gwada ma shi ne ya kamata ya shiga, sannan Mujahid, sannan as-sakhi, sannan wanda yake wato shi ne zahid. Malami yana gaban su su duka. Saboda shi a taƙaice wanga zance kannin mu, yaran mu, wanga abin da ka sa gaba, wallahi kun ƙoƙari. Ku da kan kuna ganin kafin ku zo gaba ku ne farko na wannan makaranta ba, ba ku ne farko ba. To ina so ne ku koma ku duba waɗanda suke na farkon ku nan wanda sun kai ƙoƙari yau sun zama maluma. Ga abokina babban gese na. Ba ga shi na yana buga littattafai ke bugawa. Albarkar Za'im, albarkar wannan makaranta. Ga shi littattafai ke bugawa, su duka sun zauna inda kuke zaune ne. Ire-irensu suna da yawa, da wanda yake bai da, in an ce ya tsaya cikin jama'a ya yi magana, bai san abin da zai faɗi ba. Amma yau in aka taru, Za'im ya zazzabe su da aka ya ce, "Wane, ka zo ka yi kaza," wallahi shi ya tashi albarkar makaranta. Da saboda shi mutum ya kamata za ka yi abu ka duba gabanka wanda sun kai, sun yi hasara ne ko riba suka ci. In muka duba waɗanda sun ka gabace ku nan, wallahi riba suka ci. To ashe kuma ya kamata ku yi ƙoƙari, wato ku yi tsayin daka kan wannan abu. A ƙarshen magana mu an ba da hutu, wato za ku je ku huta har zuwa lokacin da an ka ba, la'alla ya zama bayan me, bayan azumi. To makaranta ko sukuru kuwa, wato lokacin da an ka ba da hutun nan, lokacin ne lokacin karatu. Yanzu karatunka da kai ba duka za ka yi kai nazarin su ba, amma yanzu ka koma gida wata ko wata biyun nan, karatun da kai gaban nan ka samu dama ka duba su sosai kafin wato sabon ka koma makaranta. To saboda shi ku zazzage damtse, ku tashi ku tsaya, ku taimake mu. Don abin nan ilimin fa yana karewa, kamar da muka faɗi, kuɗi ke tsone mana ido. Yaro dukan ya tashi kuɗi yake nema, ya je Turai ya zama boga, ya zo ya gina gida, ya yi kaza kaza. Ba shi da ake nufi ba, wallahi ba shi ba. Malumanmu da suka wuce waɗanda duka da ba inda sun ɗauki haka nan su ma, wallahi da ba su bar gadon ga da muka zo muka tarar da shi ya zama mana darajar da ba muka ba. Da su duka da kuɗin nan za su bi da ilimin da suka bar ma, wallahi da ba su samu ilimi ba. Amma ka duba gaggan malumman nan, ka duba littafin nan da Za'im ya yi, wallahi ka san malumman nan, wallahi malam, wallahi ku gode ma Allah da su. Kowannen su ya isa malami, wanda aka kawo gashi, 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 irin ababen da suka shirya, wallahi ka yi mamaki. To saboda shi kar mu bari abin ya zamana ya ɗese kenan, mu yi ƙoƙari a gobe, wato in ba waɗanda ke shugabanni kuma ku tsaya matsayinsu, Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wahidu.
La ilaha illallah.
Alhamdulillah. Dubun dubatan godiya zuwa ga babban malaminmu a Sheikh Zakariya kan wayannan kalmomi da ya cancanta a rubuta da tawada na zinariya.
Wannan zantuttuka da ya ba mu, in mun riƙe, za mu amfana nan duniya, mun yi mutunci nan duniya, mun yi daraja nan duniya. Matsayin da suke ga, in dai mun yi aiki da wannan zantuttuka masu tsada, wallahi nan gaba mun riƙe musu matsayin nan. Amma ba mu yi aiki da maganganun nan nashi ba, kan mu yi mamaki ko zo mu da wasu daban, la samaha Allah, su zo su gaji matsayin su ba. Kar Allah ya mana haka. Amma wallahi in mun yi aiki da waɗannan zantuttuka wadda suke aqwali zahabiyya, iza kunna istama'na ila aqwalihi al-latifa wa kalimatihi az-zahabiyya, la budda an nastafida minha dunyan wa ukhra. Wa in alghaynaha, la samaha Allah, sayakunu أواخر أمرنا الندامة، لا سمح الله. Yasa don Allah mu riƙe, mu yi aiki da shi. Hausawa na cewa in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Amma abin tabbas ne, fama suka yi, suka yi, suka riƙe matsayin nan na mutakaddimi. In mu ma mun tashi mun zabura mun riƙe, wata ran kujerar nan nasu mun riƙe musu yadda suka riƙe da na gaba. Su ma burin su kenan, ai mun ji ya faɗi. Insha Allah sa mu je mu yi aiki da shi. Ba da ɓatawar lokaci.